Yanzu dai a haka a yanda muke, ina da yara aƙalla ba ƙasar ba, ina da yara guda 20 zuwa 21 da nake koyarwa a cikin wannan harka ta tsere na keke. Sunana Ibrahim Sharif, ɗan asalin jihar Kano ne ni. Abin da nake a South Africa shine tuƙin jirgin sama. Abin da ya kawo ni kenan, kuma abin da nake yi a nan kenan. Kuma ina koyar da tuƙin keke, kuma dai ina ba wa matasa na South Africa damar da za su zama ƙwararru a harkar tuƙin keke. Ita wannan harkar keke da kuke gani, na fara ta ne tun ina ƙarami a Kano, kuma Allah da ikon shi da na zo South Africa, Afirka ta Kudu, sai na ga cewa ana yin harkar keken nan ta gasa. Sai na ga akwai ina da bajinta kuma ina da ƙwarewar da ya kamata na shiga cikin irin wannan harka. Kuma sai na ga Allah ya bani sa'a, ina cin tsere, ina cin gasa. Sai na ga cewa da yawa akwai yara ƙanana wanda suke buƙatar taimako a cikin wannan harka ta keke. Sai na ga cewa ya kamata a ba su wata kulawa da kuma a ba su wani nasibi na cikin wannan harka ta keke. Aƙalla ba ƙasar ba, ina da yara guda 21 da nake koyarwa a cikin wannan harka ta tsere na keke. Kusan kullum ina aiki, duk sanda aka buƙace ni ina aiki a wajen aikina. Akwai ranar Talata da ranar Alhamis da muke yin wannan wasa da kuma koyar da wannan tseren keke. Sannan kuma akwai Asabar da Lahadi, shi ma muna yi. Aƙalla ba ƙasar ba, ranar Talata mukan yi kilomita 50, ranar Alhamis mukan yi kilomita 50, sannan ranar Asabar ita ce sanda kowa yake da dama kuma kowa yake da lokaci. Mukan yi aƙalla ba ƙasar ba kilomita 120 zuwa 130. Ranar Lahadi kuma ita ce ranar muke fita gaba ɗaya cikin gari. Aƙalla ba a ƙasar mukan yi aƙalla kilomita 150 mu je mu dawo. Kuma wannan kilomitan da nake gaya muku ba wai yana ɗaukar mu tsawon lokaci ba ne, saboda muna koyar da yaran ne saboda su shiga irin tserarraki na duniya. So wannan kilomita 150 muna yin ta aƙalla ba a ƙasar ba cikin awa 3.5 zuwa awa 4.